لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzonsa, za mu ci gaba da karatu na tafsirin Qur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi munasabar wannan wata mai albarkar Ramadan. Yau da muna 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, ranar Alamishi, wanda ya yi daidai da 21 ga watan uku, shekarar miladiya 2024. A jiya mun kwana a aya, wani ya karanta ayoyi guda biyu zuwa uku, ba mu gargare su ba, amma za mu sake daga aya ta 43, am ittakhadhu min dunillahi shufa'a, zuwa ga abin da ya sauka cikin suratul Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubutar da datar da mu, fahimtar da mu da ayoyin da za mu karanta kuma mu yi aiki da su. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Allah yana zargin mushrikai, ya ce mushrikai sun riki wani ba Allah ba a matsayin mai ceto, ko sun riki wasu ba Allah ba a matsayin masu ceto. Wa humul asnam wal andad. Malai ya ce su ne gumaka da kishiyoyi wanda suka wa Allah. Kul, Allah ya ce manzansa, ka ce: awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la yaqilun. Ko da su wa'annan gumakan ba sa mallakan komin na al'amari, wala yaqilun, ko ba sa da hankali, musamman an kiraye su ba, ba sa ji, ba sa gani, ba sa motsi. Ko da haka ne za su yi ceto? Allah ne subhanahu wa ta'ala nuna cewa ba za su yi ceton ba kenan. Su wa'annan gumakan ba sa ji, ba sa gani, shi ma inda a inda yake wuta zai tashi ko abin wani zai rubza, to ba zai iya gudu ya tsira ba, sai dai wurin ya zo ya rubza masa ko wuta ta cinye shi. To wannan kuma ka ce shi zai cece ka, akwai rashin hankali ƙwarai a cikin al'amari. Allah ya ce: kul, ka ce musu, lillahi shafa'atu jami'a. Ceton nan fa na Allah ne gaba ɗaya. Ma'ana duk idan ka ji ana maganar ceto, tunda suna magana a cece shi ne ran tashin kiyama, to ceton nan na Allah ne subhanahu wataala, shi kadai ne a zai yi ceto. Ma'ana shi kadai ne yake da ceto, zai iya ba wani yayi. Lahu mulku samawati wal ard, Allah nashi ne mulkin sammai da ƙasa. Summa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku, zuwa gare shi za a mayar da kowa da kowa, ma'ana tashin kiyama kenan. A waɗannan ayoyi guda biyu, Allah subhanahu wataala yana ba mu wata tabi'a ce ta mushrikai, mushrikan da da mushrikan yanzu ma, su kama wani ba Allah ba su ce shi da shi suka mallake, shi zai cece su, shi zai tsitar da su daga wuta. In ma su riƙi abin shi kaɗai ba tare da Allah ba, ko su gama shi da Allah. To kaga wannan wauta ne. Allah ya ce: man zal ladhi yashfa'u indahu Illa bi izni, wa ko zai iya ceto a gaban Allah in ba da izinin Allah ba, sai Allah ya yarda. Kuma inna Allah, mana inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umurta da alfasha, balle kuma ya sakanta wa mai alfasha har ya cece shi. Jiya mun karanta wannan ayar a guje a guje, muka ce yau Allah ya za mu dan yi bayani. Bayanin shine ceto wanda ya halitta da ceto wanda bai halitta ba. Ceto a matsayin na ceto halal ne, akwai mana mashru ne. Allah subhanahu wataala ya sa akwai wanda za su yi ceto, kamar yadda muka yi bayani jiya. Annabawa suna ceto, mala'ika na ceto, salihan bayi suna ceto, kuma ceto na ƙarshe shine wanda Allah subhanahu wataala zai yi, zai fitar daga wuta duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na imani, zai huda shi kai shi aljanna. Ceto na ƙarshe kenan. To ceton da bayi za su yi, wanda suke so za su ceta, ko wanda Allah ya ce su ceta za su ceta. To wannan shine sharɗi na biyu zai zo. In aka samu mai ceton, na farko mai ceton ya zama to ya cancanta, ba kowa zai ceto ba, sai wanda Allah ya naɗa. In ya so kuma wanda za a ceton sai wanda Allah ya ga dama. Wannan shi ya kamata mu sa a kai. Kenan in haka ne, a nan yanzu ba wani wanda zai naɗe rawani ya ce shi mai ceto ne. In yayi haka ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, tunda ceto ta Allah ce, shi ke ba wanda yake so. Shi kuma wannan ɗin ba wani annabi da ya ba da labarin cewa wani ne zai ceto. Abin da ya sa ma muka ce mala'iku suna ceto, annabawa suna ceto, Qur'ani na ceto, azumi na ceto, don annabi ne ya faɗi. Annabi ya ba mu labari cewa akwai a cikin bayan Allah akwai masu ceto. To a cikin bayan Allah nan ba a ce wancan wani ba wanda za a ce shi zai ceci mutane, wanda har zai ce ma a bi shi. Shi idan aka tashi ranar tashin kiyama, hidimarsa shine ya kwashi mabiyansa ya kai su aljanna. Har ma kuma aka siffanta yadda zai yi. Tana yiwa lokacin da ya rayu babu tilim-tilim, da tilim-tilim zai ce ko jirage. Cewa ya riga gare shi mai aljihu 70,000. Kowace riga, kowane aljihu na ɗaukar mutum 70,000. To kuma ko kuma mana tahiya da zawa 70,000 zai wasan. Ba gaskiya ba ne wannan. Kenan wannan kenan. Kenan na biyu kuma, shi wanda za a ceta ba wanda kake so za ka ceta ba. Yawa, sai wanda Allah ya ce ka ceci wani, ka ceci wani. Kenan ceton nan na farko yin rahama ne ga shi wanda za a cetar da, saboda aikin shi bai kai ba, sai wani ya sa masa hannu. Shi kuma wanda za a ba shi daman ya yi ceto din, kamar an ɗaukaka darajarsa ne, kamar an ce ka yi ceto kenan, kamar ƙara mashi daraja ne shi. To wannan shine ceto da ke. Amma banda wannan, wani ceto, wani gunki a ce yana ceto, wani wali a ce yana ceto, ba Allah ya naɗa shi ba, ba Allah ya bashi ya faɗi ba, to wannan gaskiya ka sake shi ka kama Allah subhanahu wataala. Amma kuma kace akwai ceto, akwai ashfa'atu kubra. Ashfa'atu kubra ita ce babban ceto wanda muka yi dan tsokaci jiya akan ta, wanda annabi zai ceci al'umma gaba ɗaya, musulmansu da kafiransu da munafukansu da kowa da kowa. Shi wannan ceton shine na ama mutane hisabi. Da idan Allah subhanahu wataala aka tayar da mutane ran tashin kiyama, sai ya watsi da su, sai ya ƙyale su, bai musu magana. To sai su ga damu, an ta damu, ba mu san ya za a yi da mu ba, ba ma ranar lahira ba, wanda bala'in ya kai bala'i, ko nan duniya kawai shugaban ku sai ya ɗauke ku ya kai ku wani daji, kawai ya yada ku, ya yi watsi da ku. Ai da za a je ku a réseaux sociaux ku, ai da za a ji ana ta yi bala'i, mu an zo an bar mu, mu an zo an bar mu. To balle kuma lahira, wanda ba inda za ku je sai an ce ku je. In nan ne ba mamaki ku je ku samu wasu ƙungiyoyin kaza kaza ɗan hijira su kawo muku. To can aka bar ku ba ku san ina ina ne ba. To sai hankalin mu ya tashi, sai mu je wajen annabawa muna nema, muna lallashin su, Ku ne wanda kuka fi nagarta. Kun ga annabawa annabi ya ce, dan ma saboda a kore shubuha, annabawa ya ce wajen annabawa za a tafi, ba wajen waliyai ba. Dan saboda kawai suke ganin cewa waliyai sun yi annabawa, ko ba gaskiya ba. Annabi wane mu je, ya ce a ina da uzuri. Annabi wane, ni ma take na nake. Annabi wane, ni ma take. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai je wajen Allah ya roƙan mana Allah, Allah sai ya cece mu, ko sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu a gaban Allah subhanahu wataala. To banda shi akwai cikin Qur'ani wanda manzo Allah ya ce, alhamdulillah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa Qur'ani zai zo farfajiyar ran tashin kiyama, zai rinka nuna mutanensa, ya ce ya Allah, wannan na hana shi bacci, na hana shi bacci, ya Allah ka bani dama in cece shi. Allah ya ce je ka ka cece shi. Azumi zai zo, shi ma ya ce ya Allah, wannan na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi sha'awarsa da rana, ya Allah ka bani dama in cece shi. Azumi shi ma sai zai ceta. To haka Allah subhanahu wataala zai yi. Ceton nan akwai shi, amma sai in Allah subhanahu wataala ya amince. Haka ya ce Allah, qul lillahi shafa'atu jami'a, je musu ceton nan Allah ne gaba ɗaya, da mulku samawati wal ard, na Allah ne sammai da ƙasai, abin da ke cikin mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, kuma ilaihi turja'un. Kuma kusan a cikin al'umma ko da suke kare ta ceto, suna cewa babu ceto. Wa ma tanfa'u shafa'atu shafi'in da Allah ya ce wai ai ba ceto. Su ne ɗan mu'tazila, ɗan Kalakato. Ai kusan ɗan Kalakato ko? Yawwa, su sun ce babu ceto, haka suka ce. Bayan Allah ya ce ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kuma sun manta da ita la yashfa'una illa liman irtada, man alladhi yashfa'u lahu illa idni. Da yake su kawai harbatu mace ne, a bankaura ake ba, a ba san abin da ake ba. Ayoyi ba su haɗa hancin ayoyi don su huɗa sakamako, kuma sun ce ba su yarda da hadisi ba. Don haka ya isa ta rigima, amma bai kai ayi rigima ba. Sai Allah ya ce wa idza zukira.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, wa idza zukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah cewa shi ɗaya ne, idan aka zo aka ce musu su bauta wa Allah shi ɗaya, kada su haɗa shi da wani, aka ce musu su yi tauhidi, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai ya su rinka samun damuwa a zukatansu waɗanda ba su yi imanin lahira ba. In suka ce a zo a yi tauhidi, a kama Allah a bar komai, sai a gani ana kumfan baki, ana tada jijiyan wuya. Ya za a yi a ce suwa ne suwa ne ba sa ceto? Ya za a ce a kama Allah shi kadai? A wancan lokaci sai su Allah ma bai iyawa, abun ya ma Allah yawa. Ka duba fa, a ce dan su suna da Allah na ruwa, suna da Allah arziki, suna da Allah komai, Allah ma daban-daban ne. Har Allah kare cuta akwai. Akwai Allah da ma in ya fushi ma ta sai muku cuta, sai kun je kun lalashe shi. To wai allolin nan duka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar su a gefe a kama Allah ɗaya, to sai su rinka samun damuwa. Sai su rinka zuciyarsu sai ta rinka ma'ana damuwa. Sai haka fuskar su an samu ta murtuke, dan me za a bauta wa Allah ɗaya? Aj'al al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Wa talaka al-mal'u minhum an wasbiru ala alihatikum. Sai a juya, a ɗauki wannan riga a juya, a ce ku zo mu yi haƙuri akan allolin mu, ku zo mu je mu yi haƙuri akan ma'ana abubuwan mu. To wannan shine matsalan kullum wanda yake shirka. Idan aka zo aka kira shi a tauhidi, to sai ya rinka kumfan baki. A ce an hana su girmama malaman su misali, an hana su girmama waliyan Allah da sauransu. Allah ya ce wa idza zukira alladhina min dunihi, amma idan aka ambaci wani ba Allah ba, idza hum yastabshirun, sai kaga suna murmushi, suna bushara, alhamdulillah ya zama na musulmi. Wannan bai kamata wa musulmi a samu shi da wannan Katobara ya zama to duk lokacin da aka ce a zo a bauta wa Allah shi kadai, a rinka samun matsala. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. Allah ya ce su din sun kasance idan aka ce musu la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah shi kadai za a bautawa, sai su dinga girman kai, ce wannan baya yi, ai su ma waɗannan suna da daraja, ai su ma waɗannan ba bauta musu muke ba, a kamun kafa muke da su, dan su sun yi sanin Allah, sun yi sanin Allah, su za su nuna mana hanyar Allah. To shi kuma ba a umarce mu ba face mu bi mutum ɗaya, shine annabi. Sai kuma duk wani wanda zai nuna mana hanyar annabi, duk wani wanda zai nuna mana wani hanya daban, wani tsari da daban na bauta wanda ba annabi ya kawo ba, to in ka bi shi kama Allah kishi, kama annabi kishi. Don haka wannan kenan. Kuma ai Allah subhanahu wataala ya mu labari, shi Allah subhanahu wataala da mana da rahamarsa sai ya nuna ma waye makiyinka, waye masoyinka. A makiyan ma sai a nuna ma wanda ya fi makiyayya. Ko ka haɗa mutum biyu, wa za ka kusantar da shi in kana so ka narkar da wancan ɗin? La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Haka Allah ya ce za ka samu wanda suke adawa ga mu'mini, masu adawa ga musulmai, tsananin adawa su ne Yahudawa da mushrikai. Yahudawa da mushrikai. Wa tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Su kuma kirista suna da ɗan sauƙi sauƙi. Shi ne ba za ka ga sun zo suna ba ku shinkafa, suna da ba ku huda, suna tona muku rijiya ku sha ruwa. Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya. Amma ka taɓa ganin wani Bayahude ya zo yana muku rijiya? Wani Bayahude ya zo yana raba muku shinkafa? Kun isa? Shi da yana ganin kuɗin ma ya samu dama murje ku zai. Ko wani mushriki ka gan shi ya zo yana kawo muku taimako, sai dai in yana buƙatar ya san fetur ɗinku da wannan, ya zo sai ya zo. Dan cana malam ta da mushrikai ne.
Rasha. Sun kawai kawo taimako ne.
Taimakon sun kawo da su doke muku wannan.
Rasha.
Kawai ba gaira ba sa ba su zo su ba ku ba su yi. Rashin kiristoci ne mana.
Ok, su Kiristoci.
Kiristoci ne kuma ai Orthodox ne, su sun yi ma kusa da gaskiya, yadda ana akwai masu gaskiya a cikinsu. A haka wannan shi ne. India ba suna nan suna rusa masallatai ba. Allah ya gaskiya, ai mushrikai ne masu bautan shanu. Yanzu wani doka suka fito yanzu a India wanda za a ba duk wani wanda ba musulmi ba na ƙasar Pakistan ko Bangladesh ko kaza wanda ake musgunawa a can, ba ɗan Indiya ba ne, zai zo a bashi nasu mutum Indiya. Wannan kuma tsangwamar musulmai ne ake. Kenan a gaba gaba mai kenan na musulmi za a ƙwace ku. To Allah da mai ya gaya mana, shi mushriki ba da za a yi su musulmi, ba da za a yi su musulmi. Don haka sai mutum shi ta sai Allah ya ce:
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa manzansa: kul, ka ce, Allahumma ya Allah, fatira samawati wal ardi, makagin sammai da ƙasa. Ai fatira wanda ya kagi sammai da ƙasa ba tare da ya gani a wani wuri ba. An shine ake nufin ana fatara, shine ya halicci sammai da ƙasai amma ba a wani ya gani wuri wuri ya gani ba, shine ma'anar fatira samawati wal ardi. Yana ka ce ya Allah makagin sammai da ƙasa, alimul gaibi wa shahada, masanin gaibu, masanin koyi, masanin kai gaibu, masanin fake, ko masanin bayyane ko kai ne ka san gaibu, gaibu duk wani abin da ya koyi, duk abin da ya fake, ai Allah ka sani. Wa shahada kuma balle abin da ya bayyana, wanda ya sa abin koyi ko balle abin da yake hili, wannan ai anta tahkumu bayna ibadika, ya Allah kai ke hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fi yakhtalifun, A cikin abin da suke sassabawa. Kai ne mai hukunci tsakanin bayanka, kuma Allah subhanahu wataala shi ke hukunci. Duk wannan saɓani da kaga ana yi tsakanin musulmai da kafirai, ko tsakanin sunna da bid'a, ko tsakanin shirka da tauhidi, Allah subhanahu wataala zai hukunci. Ranar za a yi hukunci, kowa ya san mana gaskiyan al'amarin. Don haka aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wata addu'a ta buɗe sallah in ya tashi qiyamul layl, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aka tambaye ta bi ayi shay'in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu idza qama min al-layl. Sahabbai neman ilimi sai su zo su tambayi Aisha, su ce manzon Allah in ya tashi da daddare wani addu'a ne yake yi na buɗe sallah dare? Kaga su suna da kwaɗai wajen neman ilimi. Sai su zo su tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da manzon Allah a gida yake. Qiyamul layli a gida ake yi. Qiyamul layli a gida ake yi. Gidan Ramadan ne ake a masallaci ko? Wani zaman kuma wasu suka ce a gida gida ne, wasu haka suka ce. To, kenan tunda a gida yake yi, dole ne sai an je wajen iyalansa a tambaye me yake karantawa. Sai suke tambaya Aisha, manzon Allah me yake karantawa a qiyamul layli ya tashi da sallah? Qala sai ya kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama min al-layli iftataha salatahu. Manzon Allah ya kasance ya tashi qiyamul layli da dare a gida sai ya buɗe sallarsa. Shi ne du'a istifta. Wannan Malikiya suka ce makaruhi ne. Kaga akwai hadisai. Bai kamata ba har yanzu kuma a doge akan cewa makaruhi ne. In zama a mazhaban Malikiya ba a rawaito ba, ai gashi nan Imam Muslim ya rawaito, hadisi ne sahihi. Sai a zo a kama. Amma yanzu inda zaka bi dan Malikiya kawai da ya ce Allahu akbar, kawai alhamdulillah zai fara. Dan me ba zai shiru ba yayi du'a istifta tunda ya tabbata? Manzo Allah in ya tashi sallar dare sai ya buɗe Aisha cikin cewa ya ce Allahumma rabba Jibril, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Ce ya Allah, kai ne ubangijin Jibril. Jibril din ne mana. Wa Mika'il, kai ne ubangijin Mika'il, wa Israfil, kai ne ubangijin Israfil. Wannan mala'iku ne duka, manyan manyan mala'iku. Fatir samawati wal ardi, makagin samai da ƙasa. Kaga ma shahid kenan da malam ya kawo wannan hadisi. Alimul ghaibi wash shahada, masanin gaibi da abin da ya bayyana. Anta tahkum baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Kai kake hukunci tsakanin bayinka a cikin abin da suka sassaba. Sabani na bayinka kai ke raba gardama. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik. Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga daidai a inda aka yi saɓani. A lokacin da aka yi saɓani, wannan suka ce wannan shine musulunci, wannan shine kafirci, wannan suka ce wannan shine sunna, wannan shine bid'a, wasu suka ce wannan shine tauhidi, shine wannan shine shirka. To ya Allah, ka shiryar da ni kan daidai din. Innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Dan saboda kai kake shiryar da wanda kake so akan hanya madaidaiciya. To kun ga ƴan uwa, wannan addu'a mu mun yi buƙatar annabi da yinsa. Shi annabi da sallallahu alaihi wasallam a shirye yake ai. Wannan sai da aka zaɓe shi, sai da aka tankane, aka rarraye, aka ɗauka, aka aiko mana dan ya koya mana addini. In aka ce waye farkon mumini a wannan al'umman, annabi ne ba. Idan aka ce waye farkon bawa mai nagarta a duniya ma gaba ɗaya, annabi ne. To shine yake wannan addu'a kenan, mu mun yi buƙata. Kenan dan uwa ka haddace. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Idan mutum ya taiwata wannan addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu hanya madaidaiciya. Mun kare aya ma yawa to.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa misluhu ma'ahu. Inda a ce anna walau anna lil ladina zalamu, da wanda suka yi zalunci, babban zalunci kuma shi shine shirka. Allah ya ce inda waɗanda suka yi zalunci ma fil ardi suna da abin da yake cikin ƙasa jami'an gaba ɗaya. Da a ce azzalimai wanda ya zalunci tukun sai ya je wurin Allah da wannan zalunci na shirka, da a ce yana da abin da yake duniyar nan gaba ɗaya nashi ne, wa mislahu ma'ahu kuma aka ƙara masa kaman wannan duniyan wani daban, to laftadaw bihi min su'il azabi yawm qiyamah, da inda dama da zai ba da a ya tsira daga azaban a ranar tashin kiyama. Ma'ana azaban kiyama, inda a ce ka mallaki duniyan nan gaba ɗaya kuma da wata irinta, in aka kama ka ana ma azaba aka ce ka ba da wannan abin da gudu za ka ba da ɗan saboda ka samu kanka, in ji Allah. To sai dai babu wannan. Eh, a lahira babu wannan. Allah ya ce wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana a gare su daga Allah abin da ba su tsammani ba. Su ba za su tsammani za a kai su wuta ba. Da ai haka suka ce ba annabi kamar sai duniya kamar sai lahira, kamar yadda malam yake rawaito mana. Su sun ce tunda suna ɗaukar annabi talaka ne, na farko maraya ne, ba shi da abin hannunsa ko mabiyansa talakoki ne, tunda su suna da mulki, suna da kuɗi, suna da kaza, suke cewa yadda suke a nan duniya a lahira ma haka. Cewa suke su ba su yarda ma da lahiran ba. Suka ce ba annabi in ma akwai lahiran to mu ne a can, dan saboda muke da yawan yara, muke da yawan dukiya, in ma akwai lahiran mu ne a can muke jin daɗi. Shine Allah subhanahu wataala ne yake musu, yake ga musu, ya ce inda za a ce sun mallaki abin da yake nan cikin duniyar nan gaba ɗaya, duniyar nan arzikin nasu ne, ka ɗauki duniya da arzikin cikin ƙasa da arzikin saman ƙasa da arzikin sama duka nasu ne, kuma aka ƙara musu wani kamar haka, sai aka ce ku kawo mu tsirtar da ku da azaba, da gudu za su ba da, inji Allah subhanahu wataala. Dan saboda abin da ba sa tsammani ya auku da su, suna tsammani za su shiga aljanna sai su gani ai sabanin haka ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce Allah subhanahu wataala zai ce ma dan adam lokacin da ya shiga halin kakani kai, ya ce zaka bani abin da ka mallaka a tsiratar da kai? Yace Allah duk abin da nake da na baka. Yace na tambayi abin da bai kai wannan ba ka ki bani. Na ce kawai ka bauta mini kada ka mun shirka, bauta man ne kadai, kada ka haɗa ni da wani, na nemi ka yi wannan baka aljanna sai ka kiya. Kuma lokaci ya wuce, wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba sa zato ba sa tsammani kwatsam sai ya same su. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, mummunan aikin da suka yi a nan duniya sai ya bayyana a gare su. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai ya afku musu, sai ya sabka gare su abin da suke yi ma annabi da mabiya annabi izgili. Dan suna ma annabi izgili, suna ma mabiya annabi izgili. Kowane annabi haka aka mashi. Sai ya ce mara kattaba'aka illal ladina hum araziluna badiyar rai, haka aka ce ma annabi mu ba ma mu wanda suke binka kawai ɗan talakoki ne da suke binka. Dan haka wancan da ya ce shi a ra'aita man takaza man afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala utayanna malan wa walada, ko shin kaga wanda ya kafirce ba ayoyin, wai me dalili da utayanna malan walada? Dan saboda an ba shi yara da dukiya. Wai hujjan shi ne ya kafirce ma ayan Allah, ya nuna annabi ba gaskiya ba ne, kawai dan yana da yara, yana da dukiya. Yace in ma za a tafi, in ma akwai lahiran ba, in mun tafi mu ne ba za mu ci tabbata ba. To sai Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, aikin da suka yi mummuna, zaluncin da suka yi, shirkan da suka yi, sai ya bayyana a gare su sakamakon sa. Wa haka bihim ma kanu yastahzi'un, abin da suke wa izgili, in an ce akwai azaba sai izgili, in an ce akwai wuta sai izgili, nan kawai sai ya faɗo musu, sai ga su kansu kawai tsumo tsumo a cikin wuta. Ko matsalan ba magana a komo a gyara. Da haka shi harkar lahira a nan ake so a gyara. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai aiko annabawa.
Annabawa 120, 124,000 Allah ya aiko. 124,000 Allah ya aiko annabawa. Don me ya aiko su? Kawai dan saboda an nuna mutane ku yi ku shiga aljanna. Wannan ma ba tausayi ba ne? Inda Allah ba in yana so ba sai ya aiko kowane annabi ba, ya ce dama na ɗauki alƙawari da ku. To amma banda haka Allah ya aiko wayannan annabawan dan saboda mutane su shiryu su shiga aljanna, kar su shiga wuta. Amma duk da haka kuma su suka yi yawa wuta, ɗan wuta sun fi yawa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sai Allah ya ce:
وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Awalam ya'lamu.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fa idza masal insana dhurrun da'ana. Idan wata cuta ta samu mutum sai ya rinka kiran mu, idan ka cewa Allah, Allah, Allah. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna. Sannan kuma idan muka masa wata ni'ima, muka saukar masa da wata ni'ima, qala sai ni'man daga gare mu ne inji Allah. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ala ilmin. Sai ya ce ai wannan daman akan ilimi na same shi, daman na sani, daman na sani. Malamai suka ce ala ilmin ne ya ce ko daman Allah ya ga na cancanta ne ya bani. Eh, wannan ilimin da kaga, wannan dukiyar da kaga na samu, a'a, daman Allah ya gani na fi dacewa ya bani, bai ba wani. Ko kuma ya ce a'a, daman wannan ai ni ne da ƙwarewa na da gwaninta na kalatu na samu. To a kowane hali dai kafirci, kafircewa ni'iman Allah ne subhanahu wataala. Idan Allah ya ma ni'ima, godewa za ka yi, ba mana jiji da kai za ka yi. Allah ya ce bal hiya fitnatun, ai ko fitina ce. Bal abin da ke faɗi ɗin nan ba gaskiya ba ne, shine bal din ƙarya ne, ba wai ilmin sa ya bashi ba, ba a wai dan saboda ya fi kowa muka bashi ba. Fitina ai jarrabawa ce. Innama nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah haka ya ce dama mu za mu jarrabe ku da sharri, za mu jarrabe ku da alheri, duka fitina ne. Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, Allah ya jarrabe ka da ma'ana talauci. Allah ya ce fitina ce. Allah ya jarrabe ka dukiya, Allah ya jarrabe ka da 'ya'ya. Ya ayyuhal ladina amanu innama azwajukum wa amwalukum fitna. Yace da matan ku da yaran ku duka fitina ne. Kenan idan Allah ya baka dukiya, ita ba fitina ce, ma'ana fitina jarrabawa ce. Dan Allah ya ga yaya za ka yi, za ka yi abin da ya ce ne ko za ka irin na ƙarunu ne, ko na irin wannan mutumin da Allah ke ba mu labari. Allah ce bal hiya fitnatun walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai yawancin su ba su sani ba. To wannan abin da shi wannan din yake faɗi, Allah ce qad qala alladhina min qablihim, akwai waɗanda suka gabace su ba sun faɗi, sun yi irin wannan kurin, sun yi irin wannan jiji da kai. Idan aka ba su, su ce ai dubaran su ne ya ba su, amma fa ma agna anhum ma kanu yaksibun, sai dai abin da suke aikatawa din bai musu amfani komai ba. Abin da suka tara na dukiyar nan bai tsare musu komai ba daga azaban Allah subhanahu wataala. Ai akwai Karunu ko? Ai kun samu labarin Karunu, wanda Allah ya ce inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Shi Karunu yana daga cikin al'umman Annabi Musa, sai ya ma Musa jiji da kai, ya ma talakawa jiji da kai, fa baga alaihim. Allah ya ce wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu la tanu'u bil uswati ulil quwwati. Yace mun bashi dukiyar da kilan suto suto din Karunu in ya rima gazan, ya rima gazan, aka wuce kile aka tara ƙato 10 da kirin suke ɗaukan kilan nan.
Kaɗan ne dukiyan akwai mai shi a nan duniya? Babu shi. Wanda kawai dukiyan kilin magazan ɗin shi aka rihe aka zo aka ajiye, ƙato 10 zai ɗauka. Ba mai kuɗin da in ya rihe magazan shi ba zan ɗauka ruga da gudu.
Na'am.
Babu shi. Ko Dangote ya kuma ana kana nihin dukiya na siminti ne da shinkafa, zinariya ne. Maganan fa zamanin Annabi Musa muke fa. Maganan fa zamanin Fir'aunu, ka duba gine-ginen da suka yi a Misra. Gine-ginen da yanzu masana sun ce su wasu ma ya aka wani ginin ba.
Na'am.
Gini ne aka yi birgi guda na wani ton guda. Birgi guda kamar ka haɗa buhun siminti 20 ne aka yi shi, suka ce su ba san ba ya aka wani ginin. Ana al'ahram da ake cewa suna nan yanzu ana zuwa ana kallo, kawai sai dai a kalla ikon Allah, kuma mutum ne yayi. To shine dama Allah yake ba mu labari wanda suka gabace mu sun fi mu ƙarfi, inji Allah dama. Sun fi mu ƙarfi, sun fi mu dubara, sun fi mu kuɗi. Kaji wannan ƙarunin nan wanda Allah ya ce ya bashi dukiyar da idan aka tara kilan magazan din shi ƙato 10 da kilan su ɗauka. Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qabli man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthar jam'a. Shi ɗin ƙarunin bai sani ba ne, bai ji labari ba ne, kafin shi mun hallaka wanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi dukiya. Don haka komin na duniya baya ake koma, kada ku ga an yi wani technology, an yi wani, duk koma baya ne. Duk ba mu kai ba ci gaban da aka ci da. Ba mu gane labarin Annabi Suleiman ba a nan. Nan yanzu in jirgi ne ake wannan a samu shi, ba kawai iska take ɗaukar shi tana tafiya ba. Wannan bai yi ci gaban jirgi ba. Bai yi gaba ci gaban jirgi ba wanda sai ka zo an sa mai, sai an tada, sai an nemo wata hili. Har yanzu ba za ta yi tashi tsuntsu ba, har yanzu jirgi baya tashi tsuntsu. Sai wani jirgi da ake ta dan kamar cikin cokali a ce jirgi mai tashi angulu. Shi ma ba tashi ƙarfi ba, tashi angulu da yake. Tunda ai sai ya juya, sai ya jima a zabure shi ya tashi. Ba a kai ba, har yanzu ba a kai ba ci gaban da aka kai tutan da. Wahai Allah ya ce, "Qad qala alladhina min qablihim." Wannan jiji da kai din an ba su dukiya su ce ai da ilimi aka ba su, ai Allah yana son su ne. Akwai wanda suka faɗi kafin su, su Ƙarunu. Amma fa ma aghna anhum ma kanu yaksibun. Shi Ƙarunin da ma wanda suka faɗi wannan maganar nasu ɗin nan bai musu amfani ba. Tunda shi Ƙarunu ne aka ce wa kasabna bihi wa bidarihi al-ardh. Lokacin da yake fito yana jiji da kai, yana izza, yana mutane jiji da kai, har wa'azi suke mai. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kai Ƙarunu, abin da Allah ya baka ka nemi lahira mana. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kakka manta rabonka na duniya. Haka suke mishi nasiha. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kyautata mutane kamar yadda Allah ya kyautata ma. Annan yake kai, inna ma utitu ala ilmin indi. Kar ku mun wannan magana. Ni wannan sani na ne ya bani, ƙwarewa ne ya bani. Wannan na same shi ne saboda Allah ya san mu din mu zaɓo ne ya bani. Sai a ƙarshe kawai sai aka zo aka wa kasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Allah ya tashi halaka shi da dukiyar nashi gaba ɗaya, kar ma a ce wa dai Musa ya mishi wani wanda ne ya gaba ɗaya dukiyar nashi da aka kiba da shi. Dukiyar ma ba wanda ya gada, gaba ɗaya Allah ya kifar da su. Akwai wasu wawaye wanda ba san harkan rayuwa ba, suna ganin Ƙaruna a wannan yanayin yake burge su. Ya halatta lana misal ma utiya Qarun. Mu ma da Allah ya ba mu abin da ya ba Ƙaruna. Sun lalle suna addu'a, ya Allah, ya Allah, ka ba mu abin da Allah ya ba ka, ka ba Ƙaruna. To da aka halaka shi ya suke cewa, kai! Mun yi sa'a, mun yi sa'a, la kasawa bina, da mu ma da an gama da mu. To wanda abin haka ne, Allah ya ce, fa ma aghna anhum ma kanu yaksibun, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. Sai mummunan abin da suka aikata sai ya same su sakamakon kangarewa Allah, sakamakon sabawa Allah da suka yi, sai wannan sakamakon ya zo ya same su. Wallazina zalamu min haula'i, sai Allah ya ce to wanda suka yi zalunci daga waɗannan, kenan an ba ni labarin wanda suka wuce, sai ya ce daga waɗannan ana nuna wanda suka rayu da annabi, mu kuma sai mu nuna wanda muka rayu da su, ko ni ne ko kai din, in muna wannan aiki.
Na'am.
Allah ya ce min haula'i sayusibu sayyi'atu ma kasabu, su ma tabbas mummunan abin da suka yi sai ya same su. Abin da da ya ya samu din yau kuma aka samu wanda suka yi shi ma sai abu ya same su. Wa ma hum bi mu'jizin, Allah ya ce su din ba za su sai su gagare mu ba. Su din ba Allah ba wanda yake, ba wanda ya isa gagare mu. Kamar yadda muka hallaka mutanen da da suka gangare, to mutanen yanzu ma an sun gangare haka za mu yi kuma ba su gagare mu ba. Don haka idan kaga wani yana zalunci, Kaga wani ya cika zalunci, kada kai tsammani ya gagari Allah ne. A lokaci ne bai yi ba. Ba muna gani ba, muna ji, muna ganin zalunci ta kowane lokaci, ta kowane kala ana yi. Wani ya zo a matsayin tana ya kuma za ku zaɓe shi shugaban, in ya zo sai kama kakkarya wanda ba ka. Sai a samu wasu a duniya a ce su ne super power, amma na alƙuwatul umma, sai su rinka kakkaryawa ba gaba. Allah ya zama musu ne talala ne mai kuma saki. Kawai ibla'i ne Allah yake musu. Dan saboda manzo Allah kuma ya ce inna Allah la yumli lil zalimi ko hatta idza akhadahu lam yuflit. Allah yana dakanta mazalimi, kuma Allah yana dakanta wani baya bari, baya bari ta wuce. A'a, za a baka lokaci da kai, kuma lokacin da Allah in ya kama to ba ku ce. Abinda Netanyahu yake yi da gwamnati sa wannan a Isra'ila yanzu, kashe-kashe da ake yi na musulmai a Gaza, Allah subhanahu wataala yana gani yana ji. Sai lokacin yayi za ku kallo kuna dare, Allah subhanahu wataala zai magance su. Wannan kuma ba da jimawa ba, da sabon lokacin da zalunci ya fankama yayi wannan lokacin da musulmai suka shiga matsaloli ya zama ba su da kowa sai Allah, to shi kenan sai Allah ya kawo ɗauki. Sai Allah ya kawo ɗauki kuma ya halaka mu su. Sai Allah ya ce awalam ya'lamu, shin wannan mutane ba sani ba ne masu kurin Allah ya zaɓe su ya ba su dukiya, masu kurin Allah subhanahu wataala su yake so bai so wani. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Su ba su san ba cewa Allah, anna Allah yabsutu rizqa, yana shimfiɗa arzikinsa liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, ba ga wanda ya so ba, ga wanda ya ga dama. Mu gane, Allah yana shimfiɗa dukiyarsa ga wanda ya ga dama, ba wanda ya so ba. Dan saboda Allah duniya nan yana ba kowa da kowa, da wanda ya so da wanda baya so, amma lahira baya ba da sai wanda ya so. Wa yaqdir, wani kuma sai a matsayin masa rayuwa, sai ga wani shine sallah a garin babu kamar shi sallah, amma kuma sai a matsayin masa kan babban ya zama to yana cikin kuma ya fi kowa ibada ta rayuwa ma a zuciya ma ya fi kowa tsarki, amma kuma ya fi kowa talauci. Wannan mai yiwuwa ne. To amma Allah in ya ɗauki dukiya ya baka ba shi yake nuna yana son ka ba. Kuma mutane da yawa suna ruɗuwa ga wannan. Ya ce ai wane yana cikin dukiya, Allah yana son shi, Allah ya zaɓe shi, ba gaskiya ba ne. Eh, Allah shi yana ba kowa duniya, daular duniya ce, yana ba wanda ya yi imani, yana ba wanda ya kafirce. In ba haka ba za a yi raskwana kowace shekara a ce kafiri ya fi kowa kuɗi a duniya. Ba haka ba ne, shekaru aru aru ma aka yi raskwana aka yi wannan, sai a ce wani kafiri ne a Amurka, wani kafiri ne shi fi kowa arziki. Ba ma ganin wannan, ko muna tsammani shi ma Allah yana son shi ne. Allah subhanahu wataala al'amarin su ba haka ba ne. Shine Allah ya cewa su ba su sani ba cewa Allah yana yarwata mu wanda yake so, kuma sai kuntuma mana ya riƙe ma wani wanda yake so, a ba wani kuma a hana wani. Wannan shine rabon Allah subhanahu wataala. Inna Allah ko inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce a cikin wannan abin akwai aya ga wanda suka yi imani, cewa Allah yana yalwata mu wasu, Allah yana buɗe masu ya rufe wasu din, akwai aya amma sai mu'mini suke gane. Kenan ashe sai ka zama mu'mini to za ka gane cewa in wannan ya zama mai kuɗi ba Allah yake so shi ba, in wannan ya zama talaka ba Allah yake shi ba. Kenan wannan sai kana da imani za ka gane wannan. In baka da imani ba za ka gane ba. Wannan ita ce ka'ida na rayuwa, kuma kada mu damu dan saboda Allah bai mana kaza ba, mana kaza ba. Yanzu rashin fahimtar mu ya kai za ka ga musulmi ne kaga ya je yana faɗa mu haram, yana faɗa mu haram, wai shi kawai so yake yi arziki, shi so yake shi ma yayi kuɗi. Kada kai haka. In kai kuɗi ka tara kuma ka tafi da shi ina? Kaddara cewa ka yi kuɗin, ka tara kuɗin ta hanyar haram, idan ka tashi da kuɗin za ka tafi anan za ka bar shi ba, kuma sai an ma hisabi kansa. Kaga wannan ya kamata ɗan uwa mu shiga tebur. Za ka ga wani ma'aikaci ne misali, wanda kuma an samu su a duniyar ma'aikata, wanda suke ɗaukar kuɗin bashin banki da riba su je su sun gina gida, wasu ɗauki bashin banki a riba su je sun je su yi kaza. A'a, kada ku yi haka. Wannan sabon Allah ne. Riba ba sabon, mana ba ƙaramin sabon Allah ba ne. Manzo Allah ya ce riba, ƙofofin riba wajen kashi 70, mafi sauƙi din a riba shine kawai mutum ya je ya kwanta zina da mahaifiyarsa.
Amma suka ji cewa a in bai haka ba zai samu gida ba. To shi ne sai ka je ka ɗauko bashin banki ka zo ka gina gida. Ka gina tsaf, sai kuma ne ka mutu. Ko baka mutuwa ne? Kuma an ka koma ga Allah, Allah zai baka gidan ma. Allah zai baka, kawai ka koma ga Allah. Dan manzon Allah ya ce duk wanda ya bar abu dan Allah, Allah zai sauya masa wanda ya mishi alheri. Ga wannan abun aka ce haramun ne, sai ka bari dan Allah. To Allah subhanahu wataala zai sauya ma abin da ya fi wannan alheri. Inda ina ga akwai maganar malamai akan wannan hadisi. To amma ka'ida ne, bai yiwuwa ka ji tsoron Allah, Allah ya barka aiki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ai aya ce cewa wanda ya tsoraci Allah, Allah zai kawo mai mafita. In dai ka tsoraci Allah, ka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai kawo mafita. Kuma tana yiwa Allah bai kaddara ba za ka yi arziki a nan. Tana yiwa shi Allah abin da yake so, arzikinka na nan ɗin gaba ɗaya a dunkule ma a kai ba shi lahira. Tana yiwa Allah ba so yake ka walwala a nan ba, so yake ka walwala a lahira. Wannan ba ya fi ma ba? Tunda duk yadda ka sha wahala a nan duniya, an ka shiga aljanna ka manta. Duk wahalar da ka sha a nan, idan ka shiga aljanna ana ma tsoma guda, kana shiga da ka shiga bayan sai gwani guda ka manta da kai wahala. Kuma duk daɗin da ka ji a nan duniya, in dai ka je ka shiga wuta, to ka manta daɗin nan. Shiganka na farko, sai gwani guda na farko a cikin wuta, ka manta daɗin da ka ji a duniya. Don haka mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah, kada mu je mu faɗawa ma'ana haram. Mun fahimci rabon Allah da yake a duniya, ba wai in ya baka ba yana son ka ba ne, in ya hana ka ba baya son ka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gani. Allah ya ce.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi sa, kul, ya annabi ka ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya bayina wanda kuka bata lokaci wa kanku, wanda kuka wa kanku barna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Mana Allah ne yake bayani, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya bayina wanda kuka wa kanku barna, kuka bata lokacin ku cikin saba wa Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna a rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dan Allah na gafarta zunubi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah kuma shine mai gafara mai jinkai. Malaka hadhihi al-ayatu al-karima da'watu li jami'i usati min al-kafarati wa ghayrihim ila tawbati wa inabati. Yace wannan aya mai karamci mai girma kira ne Allah yake wa gaba ɗaya masu sabo da kafiransu da masu sabonsu, kenan musulmai masu sabo, in ma kafirai ne, in ma wasu kafiran ne, su tuba su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yace wa ikhbarun bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a, kuma labarin ne Allah yake bada cewa yana gafarta zunubi gaba ɗaya kwata kwata, liman taba minha wa raja'a anha, ga wanda ya tuba ya bar zunubi ya komo ga Allah, wa in kanat mahma kanat, kuma zunubin nan duk yadda ta kai yawa, komai yawanta, wa in kasurat wa kanat misal zaman al-bahr, kuma duk yadda ta yi yawa, ko da ta kai kumfan teku ma'ana yawa, zuwa ƙarshen maganar malam. Dan uwa, wannan ayan ita ce malam sai ta arjal.